To masha Allah, masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu a karo na shida. Barkanmu kuma da kasancewa a wannan ɓangare da muke tattaunawa da wannan baiwar Allah wacce ta fuskanci ƙalubale sanadiyar kai ta gidan riko. To wannan baiwar Allah dai ta ce fa tabbas fa wannan ya ga mahaifiyarta tana yi mata hukunci daban-daban, kuma mun ji yadda ta ce dai daga baya bayan ta koma gida sai zazzaɓi ya kama ta, daga ƙarshe dai aka je aka yi gwaje-gwaje aka gano cewar wai ciwon limoniya ne ya kama ta. To daga baya dai an mata magunguna kuma har ma sun yi wannan tafiya a can garinsu, wanda kuma mun san dai yadda mahaifinta ya ce to ba ma za ta koma wannan gida na riko ba. Bayan dai sun dawo da mahaifiyar ita wannan baiwar Allah da kuma ita wannan yaya tata wacce take riƙonta, ita wancan baiwar Allah wacce take riƙon nata sai ta nuna cewar a bata ta wuce da ita, kuma har ma mahaifiyarta ta yi mata magana akan yadda mahaifin wannan baiwar Allah ya ce ba za ta koma ba. Ita kuwa ta kada baki ta ce to ai za ta ci gaba da kulawa da ita. To daga baya dai abubuwa sun ɗora game da ita wannan baiwar Allah, domin dai a ƙarshe wani al'amarin ne na rashin lafiya ya ƙara faruwa, tunda mun ji yadda ta gaya mana cewar daga baya dai ciwon hanta ne ya kama ta, duba da yadda take shan magani ba bisa ƙa'ida ba. A nan muka tsaya a shirin da ya gabata, wato shiri na biyar kenan. Yanzu za mu ɗora a shiri na shida, sai ku kasance tare da ni Mu'az Musa Ibrahim. Barkanki da shigowa a karo na shida cikin wannan shiri na Duniya Labari.
Yauwa, barka da.
To kin gaya mana cewar fa daga baya, duba da kina shan magani ba bisa ka'ida ba, akwai ciwon hanta da ya kama ki. Wa ya gaya miki cewar ciwon hanta ya kama ki?
Eh, kaga a lokacin na gaya maka an yi canjin aji, mun tafi aji huɗu, har aka taimake ni aka maida ni aji huɗu. To wannan dai primary 4 din dai duk ban jajje shi ba, saboda bana Eh, ciwon ciki kullum, ga amai.
Saboda rashin lafiya.
So sai lokacin nan da ta ga dai abin na yayi wannan amai, tun ina yi sai in yi amai ya fi so nawa a rana. Har na koma har aman jini nake yi.
Subhanallah.
Aman jini haka, sai ranar sai hankalin ta tashi ta gani aman jini. Washe gari sai ta ɗauke ni ta kai na asibiti. Ana kai na asibiti aka yi bincike bincike, aka ce menene yake faruwa, me ta ci, sai ake tunanin ko wani abin na ci wanda zai iya taɓa min ciki na. Sai aka ce ai yarinyar nan ba ta samun abinci yanda ya kamata.
A asibitin aka faɗa?
Eh, ba ciwon yunwa ya kama ta. Kuma baya ga haka wani magani take sha wanda ba ta sha kan ƙa'ida. Ta ce yana da pneumonia. To ya aka yi, waye yake bata maganin? Sai ta yi shiru. Tun a nan lokacin sai likitoci suka dinga mata faɗa. Ni dai lokacin nan dai ina kwance, don a lokacin asibiti ma sai da na kuma yin wani aman sosai da sosai. Suka ga yadda nake aman jini, wani zubin har da guda-guda a cikin jinin.
A cikin aman?
Eh, a ciki. Shikenan sai aka ce to a kai ni emergency. Ina zuwa aka yi gwaje-gwajen, za ka ce ciwon hanta ne ya kama ni, hanta ta ma wata ta fara da gargajewa, shine wannan guda-gudan da yake fita ita ce. Sai hankalin ta tashi sosai da sosai a nan gurin.
A lokacin ta yi ƙoƙari ta gaya wa gidanku?
Ba ta gaya kowa ba. Ta san in gidanmu suka ji akwai tashin hankali. Ya za ya in ce ga ciwon yunwa ya kama ni, ga pneumonia, ga na sha magani bisa ƙa'ida, ga hanta ta wata ta fara samun matsala. Shikenan aka zo na daɗe a asibiti dai a kwantar da ni.
Aka kwantar da ke?
Eh, duk 'yan gidan ba sani ba.
Ita take zama da ke?
Eh, ita ce.
Amma asibitin tana miki abin da kike so din, tunda ga ki rai kwakwai mutu kwakwai?
A ba dai wannan ba, ba kama a gida ba. Tunda ciki na riga bana iya cin abinci. Bana iya cin abinci saboda a lokacin
Duba da koma ta baki abincin ma ba dole ba ne ki ci.
Saboda pneumonia na sai daga numfashi na baya kaiwa ciki yanda ya kamata. Sai dai kawai haka zai ta yi sama sama, baya kaiwa ciki, sai aka samu abin numfashi, oxygen aka same shi.
Da shi kike numfashi?
Kuma bana iya cin abinci, sai aka samu robar cin abinci. Na sha wahala a lokacin nan.
To ita take biyan kuɗin asibitin?
Gaskiya ita ce take bi, ita ce ta biya.
Duba da a lokacin ai dole ta fito da kuɗi tunda da ya gashi babban al'amari ya faru.
Sai ai tana tunanin in yan gidanmu suka ji akwai matsala, ba mu zai ta kashe mai ya.
Shikenan aka gama duk wani abubuwan, mun daɗe a asibiti gaskiya. Sannan aka sallamo mu kada gida, da muka da gida lokacin ma har fa an yi canjin aji.
Wato an koma aji 5.
Eh, mun daɗe da na dawo gida sai da na wata jinya sosai a gida.
A gidanta ba gidanku ba?
Eh, a nan gidanta. Sai da mamana ta zo lokacin da ke maman tana ɗaukar lokaci ba ta zo ba.
Kin ce ta kan kai akalla wata 3 ma.
Kun ma wata 3. Saboda wani zubin tana da ta zo ba, sai dai in wani abu ya faru haka ta zo, ko kuma haka dai ta zo ta gaishe ta, amma tana daɗewa ba ta zo ba.
Kuma kin ce wancan aike na abinci da sauransu da mahaifinki da mahaifiyarki duk suna yi.
Sosai, tunda ya sama bai fa ce a shekara bai fita zo su 3 ba. Haka dai kaga ba ta zuwa sosai. Sai lokacin ta zo ta gani ban da lafiya na kwance, aka ce ai kuma makaranta ma bana zuwa. Aka ce aka yi ta cire, bata gaya mata da gaskiyar lambar ba, ta ce ai wannan limoniya ta ce aka na kwantar da ni aka asibiti, amma ba a gaya musu ba. Kuma ban ce mata kuma ban ce ga abin da kita ce me.
Amma dai a lokacin ai da alamun kin ƙara shekaru.
Ina ƙara shekaru, tunda a lokacin na gaya maka yan ajin ma an musu canjan aji sun tafi aji 5.
Za ki kai shekara nawa?
A lokacin akalla gaskiya zan kai shekara 8, in ma ban kai 8 ba, na kusa dai kaiwa 8. Lokacin da na yi wayo dai sosai gaskiya. Ina dai haka dai rayuwa ta take tafiya, shikenan. Sai malaman mu har ta zo duba ni, aka ce ai ban da lafiya, an kwantar da ni a asibiti, har asibitin ta je.
Ita wannan malama ta ku dai?
Ita wannan malama, saboda na gaya maka ya unguwar take. Ta je asibiti ta duba ni, lokacin da ina kwance ma dai da abin nan a hanci na.
Ta nan kike lumfashi?
Eh, shikenan. Saboda ai numfashin baya kaiwa ciki na. Shi sa aka samun shi. Aka zo mama na ta tafi gida, bata gaya babana cewa an kwantar da ni a asibiti ba. Shikenan muka zo za a mai da ni makaranta. Ban ya kamata ba wani ya kamata ya mai da ni ba. Uniform ɗin nawa daidai dai ban sani ba, gashi lokacin sun mun kaɗan.
Lokacin kin ji sauƙi kenan?
Na ƙara tsawo, eh, a lokacin na ƙara tsawo kuma uniform ɗin sun mun kaɗan. Wandon ma ya yage, to nan ƙawata a gidansa akwai keken ɗinki. Ma gidan ma akwai keken ɗinki, amma dai ba a dai irin ɗinki da shi dai ba a damu da shi ba haka. Sai na je gidansu na ta ɗinki min sai mama.
Amma a lokacin kin warke ne duka koko kin ji sauƙi dai?
Na warke sosai, na warke.
Da wannan cututtuka ɗin, limoniya, ciwon hanta da sauransu? Duk kin warke?
Ai limoniya ma har yanzu da akwai ta.
Yanzu da haka da muke maganan nan.
Limoniya sai dai ko ina ji ban sani ba ko a ce sanda na mutu ko wannan, amma dai har yanzu da akwai ta.
To amma a lokacin ciwon hantan fa?
Lokacin ban warke ba dai, ana zai bani magani ne dai, aka babbani magunguna lokacin tana kula da ni. Aka ce ga magani in ya ƙare, aka ɗora ni akan magani. Cin dinga shan rake, in daina cin man kuli, in daina cin da aka dai hana ni dai cin wasu dai abubuwa ya dai a lokacin dai.
Amma akwai ciwon yunwa da aka ce shi ma kina ɗauke da shi.
A dinga bani abinci akai akai.
To lokacin kina cin abincin?
Gaskiya na gaya maka ciki na ya riga ya wannan, daman can ni tun farko ba mai cin abinci ce sosai ba, amma Kuma da zo yunwa sai yan hanjin suka wannan, amma sakamakon wace da muka yi a asibiti suna ɗan ci kaɗan kaɗan, ba a ban dai abu mai nauyi.
kuma sai ya haɗu da ba a bayarwa.
Mara nauyi kamar taliya, shayi, su menene, abu dai mara nauyi dai haka. Shikenan muka zo makaranta na ɗauko uniform ɗina, ban ce min kaɗan ba, ban ce kuma zuwa lokacin na daina tambaya abu.
Kika sa su ɗingil ɗingil.
Eh, wandon ya ɗage min sai na ga ya yage, sai na je gidan su ƙawan nan tawa. Sai wasu take ta cewa kin ji sauƙi, Allah ya kiyaye gaba kaza kaza, take ta wannan dai. Ta ɗinke.
Amma tunda kina zuwa wannan gida, su sun lura cewar kina samun azabtarwa ne daga ita wancan mariƙiya taki?
In ma dai sun lura ba su taɓa nuna ba, saboda mutum ko ya tambaye ni komai ya tambaye sa ba zan gaya mai ba. Me yake faruwa ne wancan ce ba komai. In ciwo gani a jikina in ce daujewa ne ko bigewa ne.
Kuma yawanci wajen duka ne wani lokacin.
Da sosai ma, saboda ita tana tsaron kamata ta haɗa kanka da bango ko kuma da abin da yake hannun ta kwaɗa maka. Da akwai doka da ce min lokacin da na ɗan girma na fita daga firamare har da wuƙa.
Da wuƙa ta da ke?
Sosai.
To amma ba caka miki da ya ba ko?
Lokacin nan za dai a zo gurin.
To mu je, kin ce kin koma makaranta kuma ga uniform dingil dingil.
Wannan babu sakwata take cewa na saka wannan ta dinke musu, take cewa ai yi miki ma kaɗan. Ta ɗauko wasu uniform a cikin kayan wannan kwata, saboda ita a lokacin kwamin za su yi a lokacin suna primary six, kuma ta ɗan fi ni girma na gaya maka. Shikenan sai ta bani wandon ta saka, na saka, ta bani rigar na sa, na sa hijabin na tafi makaranta, ban da gidan ba. Sai ta ɗauko bayan na sa na faɗi na sai ta cewa kunu suka yi, ni kuma bana shan kunu a rayuwata, bana shan koko, wani kunun tsamiya duk bana shan, ta bani nake cewa ni bana shan kunu, na ma karya a gida.
To kuma kin karya din?
Ban karya ba.
A to kin baki abincin ya dawo kenan?
Na gaya maka ni lokacin ina jinya dai, duk sanda aka gama dai za a bani. Amma makaranta ba a bani abin kari.
Ko da kika warke din, misali kika ji sauƙi kika dawo zaki ci gaba?
Ko da na warke din ba a bani abin kari.
Ina tashi ma ni ba ma na nema. Kawai ni ina nake saka, saboda na san na tambaya cin mutunci ne zai biyo baya, ba za a ban ba. Shikenan na tafi makaranta haka dai a haka ni na saba ba da ma rashin karya din. Amma sakamakon maganin da nake sha sai kirara ke mun ciki, sun nake jin yunwa. Shikenan sai wannan wacce nake ga maka babban nan ta ajin mu. Sai take cewa na tana zuwa da abinci ta ma. Sai take cewa ki zo ki ji. Sai na je sai ne loma ɗaya.
A makarantar kenan.
Sai na ci kai abincin yayi yaji, bana cin yaji. In ci kai abincin yaji, amma ina jin yunwa ba zan ci ba. Shinkafa da mai da yaji. Sai take cewa ki ci mana. Haka nake cewa kai kin sa yaji da yawa, ba zan iya ci ba. Amma saboda ina so sai na ce iban mun. Ta iban mun zuba a leda, na je na samu ruwa, akwai tuka tuka a gida a makarantar. Na sa aka buga mun na ɗaure shinkafa, a haka na ci ta. Saboda ina jin yunwa cikina yana Ba mai ba gishiri, na wanke yajin jiki saboda bana cin yaji.
Ba mai ba gishiri.
Kuma bana ci, an hana ni cin shi a asibiti. Shikenan na dawo na ci gaba da rayuwata haka dai tafe tafe har lokacin da ya zo za mu kwanya. Sai malamin mu, duk dai malamin da bata dai rabu da damuwata ba. Sai take cewa zaki kwamin ne, kin ga dai kina da ƙoƙari. A haka dai ba laifi dai ina da ƙoƙari na, amma ba kamar da ba. Saboda da ana biya mu, yanzu kuma ba a biya mu. Abinda aka min a makaranta amma saboda wani zubin a gida ma kafin in je makaranta an bibiya mu abubuwa, ina zuwa zan ga abin da aka biya min a gida shi za a min a makaranta.
A da.
A da ba. Amma yanzu saboda babu mai mun sai ƙoƙari na ya ragu. In aka jarraba zan zo ta biyar ta huɗu, amma bana tsallake ta biyar.
Eh, ba kamar da can ba da kika zo ta ƙarshe.
Eh, Eh, ina ya dan ƙaru.
Kin dan ƙoƙarin ya dan ƙaru.
Haka dai su take cewa kyan baya a gidanku idan za ba su nake cewa kai anya kuwa za a bani in jarraba in yi kwamin a yanzu.
To amma watakila mai sauraro zai ce har izuwa wannan lokacin ke tunda kin ƙara wayo kin gane me yake faruwa?
Eh, ai na ga maka tunani na sai ke bani matar nan faso take fa in mutu. Saboda lokacin ai na san mutuwa, na fara sanin mutuwa, kakana wanda ya haifi babana ya rasu. Sai na fara sanin mutuwa. Na fara ganin gawa a cikin makara, na fara ganin yadda ake kuka idan an mutu, nake cewa matan nan fa so take in mutu. Kuma haka lokacin da na ɗan yi wayo na je gidan mu zan dinga mama ni fa in kika mutu ni ma mutuwa zan, kina mutuwa zan mutu.
Eh, sai ki rinka da mata maganar mutuwa.
Eh, in dinga mata zan saboda na fara sanin mutuwa. Sai nake cewa kai anya kuwa malama tana tambaya na zancen nan, anya kuwa za ta bari in yi?
Wato zancen kwaman.
Eh, sai nake cewa ki dai tambaya in kika je, in ma ba biya miki ba ni zan biya miki. Ta dai matar dai tana so na dai sosai da sosai.
Ita wannan malama taku.
Take cewa in ma ba a biya muku ba, in ma ba a biya miki ba zan biya miki. Nake cewa
To amma a lokacin duk idan aka matsa da ku aji, ita wannan malama ita take koyar da ku koko dai saboda ta san ki ne yasa ko ina tana kula da ke?
Tunda muka ba ajinta tana dai bibiya ajin mu ne saboda akwai subject ɗin da take ɗauka. Ita fo master ce a wannan ajin namu na primary 3. Shikenan muka ci gaba da rayuwar mu, na zo sai nake tambayar ta, sun kuɗin kwami an ce za mu yi kwami. Take cewa ita fa ta gaya mu in zan karatu in karatu, in ba zan ba in zauna a cikin gida in ci gaba da zamana.
Ke gaya miki.
Shikenan sai nake cewa to. Ne shiru dai a lokacin ban ka komai a ranar ce to in zan yi in yi, in ba zan ba in zauna.
Wato dai kina ta faɗa a zuciyarki.
A lokacin ba a sani makarantar Islamiyya ba. Sai a lokacin ana zancen wannan sai aka sani, ana zancen kwamin sai aka sani makarantar Islamiyya.
To kafin mu je ga wannan makarantar Islamiyya, ai akwai mahaifiyarki wacce a lokacin da kike wannan tsaka da rashin lafiya ta zo ta same ki.
Eh.
Mahaifiyarki da ta koma ta gaya ma mahaifinki?
Na gaya maka bata gaya mai ba. Saboda ai akwai matsala in ya sani. Saboda akan ai rashin lafiyar ta ne yake cewa ba zan koma ba. Kuma da aka dawo Idan muka dawo da tafiya kuma sai yake cewa ina kace an tafi da ni can unguwar.
Kuma gashi abu sun ƙaru.
Ta tafi da ni. Ba gaya wa babana ba.
To mu koma can gurin da kika ce an zo maganar Islamiyya.
Yawwa, ana zancen kwami sai aka saka ni makarantar Islamiyya. Aka sani makarantar Islamiyya.
Wa ya saki a makarantar Islamiyya din?
Wanda ya kai ni makarantar firamare shi ya kai ni makarantar Islamiyya.
Waye shi?
Wani maƙocin mu ne a nan unguwar mu yake.
Shi ake wa magana ya kai ki koko?
Dai ko yara marayu ya kashe ki dai kula da al'amuran su dai. Shikenan ya ɗauke ni kai makarantar Islamiyya.
Amma a wannan lokaci wa ya ce saki a Islamiyya din, koko shine ya ga dacewar ya saki, koko ita ce?
Ba wanda ya ce sani makarantar Islamiyya, shi ya ɗauke da kansa ya ɗinka min uniform ya sani makarantar Islamiyya.
To amma shi a wannan lokaci ya fuskanci halin da kike ciki ne shi?
Gaskiya bai fuskanta ba, saboda shi ma kamar dai irin principal ne a wata makarantar amma ba a unguwanmu ba. Shi yasa aka ga duk harkar makarantar yara Ko kuɗin makaranta ne, irin yara marayu shi ke biya musu kuɗin makaranta a wannan lokacin nan.
To ai na ga ke ba mareniya ba ce.
Eh, amma ai lokacin da za a kai ni makarantar firamare boko, shi ta kira ta ce zo ya kai ni. Ya san mahaifina, ya san wace mahaifiyata, kuma ya ga gidan da nake ciki sun fi ƙarfin a taimaka musu. Kawai dai da ya ga bana zuwa makarantar islamiyya ne, sai zo ki tambaye ta zai kai ni makarantar, take cewa to shikenan. Shine sai ya ɗauke ni fa ya kai ni, shi ya ɗinka min ma uniform.
To mu je zuwa an kai ki islamiyya.
Eh, an kai ni makarantar islamiyya, ina ma zancen kwamin ne ai. Da aka zo ta ci ba ta biya min ba. Shikenan sai na shiga damuwa. Ina ganin kamar ga wasu a cikin ajinmu da wannan babbar ta ajinmu, kuma ta ce wata in ta zo da abinci wani zubin ma take dan bani, in yaji in ɗauraye, in ma baya in fara da mai ce da ta gane sai ta daina sa mata yaji ga baki ɗaya.
Wato dai a wannan lokaci duba da take taimaka miki tunda a baya ke kina zuwa da abincinki kuma ta nemi ki wayo.
Sai kamar ita take taimako na, eh take sosai. Kaga dai duk iya ƙyanƙyami na dai, amma saboda yunwa sai na daina jin wannan ƙyanƙyamin. Dole dai in da yajin ta manta ta saka sai na je famfo na ɗauraye. In kuma ta tuna kafin ta sa yaji sai ta rage min ɗan magi haka.
Kawai dai ta ɗan sa miki.
Eh, ta ɗan saka min shi haka sai in ci a haka. Shikenan aka zo kuɗin kwamin sai na shiga damuwa. Lokacin nan sai aka na je gidanmu. Da na je gidanmu sai yayana yake cewa wake me yake damun ki ne?
Amma a lokacin kin iya zuwa gida ke kaɗai?
Kai na ake yi ko a turo daga gidan mu a ɗauke ni, ko kuma nan shi da ke mijinta yana da mashin lokacin kai ne ya kai ni irin haka wannan. Shikenan wani zubin ma ko ba sallah ba irin ran juma'a haka ana kai ni, ko kuma tun daga gidan mu a zo a ɗauke ni. Ce ke lafiya ki kalau ko? Sai rama ki na ce kai baka san ban da lafiya ba, kwantar da ni aka yi asibiti. Ban da lafiya, pneumonia ce take damuna. Nake cewa kai ka san me wai yaya? Ki kwamin fa za mu ya ce a kun girma kwamin za ku sai secondary kenan. Yake cewa eh. Sai yake cewa eh. Sai ya ga sai na yi shiru. Na fara bashi labarin kwamin zami da zan gaya mishi zancen ba za a biyan mu ba sai na yi shiru. Sai shikenan sai ke cewa menene ya kika yi shiru kamar an tsayar da ke? Sai nake cewa a ba komai da komai gaya mun. Ba zan gaya ma kowa ba. Sai nake cewa kai alƙawari ba ka gaya ma kowa? Sai ke cewa eh. In ce ka ji an tumci take cewa za kwamin na ce ba na ce na zo na gaya wa wacce take riƙona na ce mata kuɗin kwamin ta ce ba ta biyan ba, amma ban ce mai ta ce da in karatu da na ce mai ne na ce ba ta da kuɗi. Kuma lokacin ma ni kuɗin kwamin ɗin ya ma kai 500 ko ina da ban ma ba su da yawa sosai.
Ta ce ba za ta ba da su da yawa.
Sai ke cewa to zan zo in biya miki a makarantar ku. Shi ganin da ya zo sai irin suke hira a gida da ita ɗin nan zancen kwamin sai take cewa eh za sai ke cewa ke an biya mata ne, sai take ce mai a'a ba a biya ba. Sai ke cewa to bari in je in biya ga kuɗi a hannuna. Bai dunna mata mun yi magana ba. Sai je biya min kuɗin. Shikenan aka zo kwamin muna aji biyar aka zo aka yi kwamin aka gama. Kaga ran da za mu tafi kwamin ɗin ka san da safe ake tafiya.
Kuma akan yi tanajin abinci.
Ka san yara eh ai lokacin nan kamar biki. Haka wannan tawa da ke su suna aji shida mu muna aji biyar. Tare dai za mu haɗu dai da ita dai mu kwamin ɗin. Kuma da ta ƙarfafa min wata ta kin ga idan na riga kin kwamin shikenan fa zai mu daina haɗuwa.
Wato ke kwamen ɗin a wannan lokaci za a haɗa ki ne da 'yan aji shida.
Eh, za a haɗa mu da yan aji shida a lokacin, kuma lokacin ban fi shekara 8.5 ban dai ƙarasa 9 ba a lokacin nan. Aka zo take cewa me za a dafa miki? Nake cewa ke ni ke fa bana cin abinci. Ki san ni bana cin abinci da yawa.
Kike gaya ma ƙawarki.
Eh. Ke in kika yi aka lankwaso gidan sai ki nan, aka lankwaso gidan sai ki nan, duk yanda mutum zai gaya miki sai kin lankwashe. Su gina sai nake cewa kin ga ki daina gaya mun wannan sunan bana so. Sai muka yi rigima da ita a wannan lokacin. Kuma da ke ba ta da zuciya, ni na bi da zuciya. Ba ta da zuciya, da yamma sai gashi ta zo gidan me za a yi miki? Na ce ke ni fa ba abin da za a dafa mu.
Amma me yasa take tambayar ki me za a yi miki? Ita ce za ta dafa miki?
A irin ƙawaye haka a aji za a zo ana ni kaza za a dafa mu, ni taliya, ni shinkafa. Wannan ta ce ga abin da za a dafa mata, wannan ta ce ga abin da za a dafa mata. Tunda in ƙawaye ne ma haɗa ku kin kwaje, inda dai muka ga sauran ƴan kwamin ɗin suka yi haɗa kwanukan su suke guri ɗaya, aka je a zauna a ci.
Wato dai ma'ana tana so ta ji a gidanku me za a dafa miki.
Eh, sai take ce min ni kin ga taliya za a dafa mun da miya, miyar kifi za a mun. Sai nake cewa amma miya me za a miki dai a miki, ni babu ruwana, ni ba zan ci ba.
Ke a wannan lokaci kin san ita wacce take riƙon ki fa ba za ta yi miki komai ba.
Eh, shi yasa nake cewa ba abin da za a min. Nake ce mata, nake kakkauta, nake ce mata ni fa bana cin abinci. Kin gan nan bana cin abincin safe. Nake ce mata nace na ci abincin safe matsala yake bani.
To ya aka yi?
Sai take cewa ke dai wallahi kin fiye abu. Kowa fa zai yi. Nake cewa to shikenan. Take cewa in ba za a yi miki ba, in ke ba za ki ci ba, ni in na zo da shi na yau za ki ci. Nake cewa ni ba zan ci ba. Ke ni fa bana cin miyar kifi ma, nake ce mata saboda ƙarni, ni bana son ƙarni.
Wato dai dabaru kike dan kar a ga gazawa.
Eh, sai na dan dai ka a gane dai abin da yake faruwa a cikin gidanmu. Kuma har wannan lokacin yan uwa duk ba su gane abin da yake faruwa ba.
Gari ya waye, kwamin lokacin kwamin yayi. Ya tashi, lokacin na iya wanki, na wanke nufan ɗina. Tun daga wannan lokacin ba fa wanda yake min wanki.
Ke kike yi?
Wannan ƙawatawa ta ce take wanke min yunifom ɗin makaranta, irin ran juma'a, ran wasa haka. Za ta zo in ce mata, ke zan fa yi wanki. Sai ta ce wanki zaki? In ce eh. Ta ce ɗauko mi. Ta mata da ke ta ɗan fi ni girma, sai mu zauna mu yi wankin mu. Mu kama ta tsohon baya kaiwa igiya, mu ɗan rarrataye a jikin kusa ƙauren ƙofa haka. Wani zubin in sa turmi ko ta ɗaga ni sama, tunda ta ɗan fi ni girma, ta ɗaga ni mai shanya. Da akwai gwanar da gurin shanya na taɓa faɗowa na fasa goshi.
Saboda tsayinki bai kai ba.
Eh, wani zubin ai cewa take zo in ɗaga ki, in ta taka kujera, na hau kan kujera sai ta ɗaga ni ta ci sai in shanya.
To amma idan muka koma wajen wannan kwaman, yawanci zaki ga ana kai yara ne, a ranar ke ma kai ki aka yi?
Ini da wannan ƙawatawa da sassafe, ka san da wuri ake shiryawa, sai ta zo ta ce za mu je, kin shirya? Na ce mata kin gama ni, saboda yanzu an hana ni wankan safe, ba zan yi wanka ba. Na yi kwaskwari mata, na sa kayana, sai muka tafi.
Ita ta tashe ki domin ki shirya ki tafi?
Ai na gaya mata nake cewa ki zo ki tashi ni da wuri saboda ka in makara.
Ma'ana ita ba wannan mata da kuke tare ita ba ita ta tashe ki ba.
Ba ta tashe ni ba. Saboda na san ai ba ta tashe ni, nake cewa kin ga zo ki tashi ni da wuri. Ɗaki na ni kaɗai ne a ɗaki na, nake cewa ki zo ki tashi ni, kuna zuwa ki shiga ɗaki na ki tashi saboda kan na makara. Saboda ko boko tun daga wannan lokacin a makaranta nake zuwa makarantar boko.
Har a wannan lokaci wannan mijinta bai kula da wai halin da kike ciki ba?
Wallahi bai taɓa kula ba. Sai dai haka idan ne laifi za da ke ni sai ya ce ai haƙuri. To duran da yana gidan ne, saboda ni Allah Allah nake kwanan shi ma a gidan ya zo. Saboda in yana gidan ne nake samun sassauci, ko laifi ne zai tana jin maganar shi zai ci kakki da ke ta. Kin ga yarinya ce kaza ka yaro sai da ka haƙuri kaza kaza, to sai ta ki duka na. Amma fa daren da ya bar gidan, so wannan laifin da ne daga baya sai an haɗa an linka an dake ni shi ɗan nan. Duka dai na koma dai kamar jaka a cikin gidan. Ko me na yi sai an dake ni.